Sabuwar hanyar da za ku samu kuɗi da wayarku ta Android cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Ga wata sabuwar hanya da za ku samu kuɗi da wayarku ta Android cikin sauƙi. Wannan wata sabuwar hanya ce ta hanyar amfani da wani application mai suna Chipper Cash. Chipper Cash application ne ko in ce wallet ce da take ba da damar tura kuɗaɗe daga wannan zuwa wannan ko daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Hakan ce yasa suka ba da dama ga dukkanin wanda ya rajista, ya gayyato wani ya rajista, sai su ba shi kyautar 1,000. To da haka ne za a yi ta tara kuɗi har adadin iyayen da za ka iya. Kamar da yadda kuka riga kuka sani, Chipper Cash tsohon application ne wanda tun a shekarun baya, tun kamar 2019 ake ta amfani da shi har zuwa wannan lokacin. Sake fitar da sabon bonus, wato bonus na 1,000. Suna ba da referral na 1,000 ga dukkanin wanda ya rijista. In ka gayyato wani ya rijista ta ƙarƙashin link ɗinka, to za su baka 1,000 muddin ya cike kamar yadda ake buƙata. To ba tare da ɓata lokaci ba, a ƙasan wannan bidiyo, wato description, akwai link wanda za ku gan shi ne kamar wannan. Zan sa wani link ɗin a description kai tsaye, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna shi, zai kai ku Google Play Store, wanda a nan za ku yi downloading na shi wannan application mai suna Chipper Cash. Zai muku downloading kamar yadda kuke gani, zai kawo ku Play Store, sai ku yi downloading ɗinsa. So bayan kun yi downloading, sai ku installing, sannan sai ku buɗe shi kamar. To da zarar kun buɗe shi kamar haka, zai buɗe muku nan kamar haka. Nan idan kun lura, gashi inda aka rubuta "Open free account", sannan nan kuma aka rubuta "I have an account". So sai ku shiga wannan open free account ɗin. Bayan kun shiga, zai ba ku zaɓi kamar haka. Za ku iya rajista da email ɗinku, za ku iya rajista da number wayar ku. To yanda ku yi rajistan shine, idan da number wayar ku za ku yi, za ku sa number waya a nan. Bayan kun sa, sai ku danna next. Daga nan za su tura muku code guda shida a lambar line da kuka sa, sai ku zo ku sa. Daga nan sai ku je ku cike sauran abubuwan. Idan kuma da email za ku yi, to sai ku taɓa nan inda kuka ga an rubuta email address ɗin nan. Bayan kun taɓa shi, zai ba ku dama ku sanya email, wanda shi ma idan kun sa email ɗin, za su ba ku damar su tura muku code a line a email ɗin naku, sai ku zo ku sa. Daga nan sai su kawo muku inda za ku sa username ɗinku, wato full name ɗinku da last name ɗinka da sauran dukkan abin da ya sa ba zan je har in yi muku tun daga farko har ƙarshen yadda ake rajistan ba, saboda na riga da na buɗe a wannan wayan, kuma kowace waya sau ɗaya ke buɗewa. To kuma ni ban samu wani wayan da zan sake buɗewa ba ne, shi ya sa za ku ga sai dai na muku bayanin yadda ake rajista. Bayan kun sa email ɗin ko number waya, sun tura muku code. Daga nan za su kawo muku inda ku cike dukkanin wani bayanan ku, abin da ya haɗa da sunanka, sunan garinku, unguwarku da sauran dukkanin wasu abubuwa ana buƙatar ka sa. Sannan sai kuma date of birth ɗinka. Sannan date of birth naka ya kasance ka sanya ya zo daidai da na BVN ɗinka. Bayan ka gama wannan, to za su buƙaci ka sanya BVN ɗinka ka yi verifying. Bayan ka sa BVN, za ta yi verifying. Daga nan sai su baka dama ka ɗauki hoton fuskarka, wato selfie kenan. Za su kawo maka inda za ka ɗauki hoton, sai ka saita ka ɗauki hoton fuskanka. Amma yawanci ɗaukan hoton wasu ba sa gane shi. Da fari idan ya nuna ma yanayin fuskan, za ka saita ne shape ɗin da suka baka a ciki, za su ma waje kamar haka. To he fuskan naka ya cika wannan wajen. Idan suka nuna ka yi zooming, nan ma sai ka yi zooming. To da ka yi daidai yadda kake buƙata, za ka ga hoton ya ɗau. To daga nan sai ka yi back ko kuma ka fito gabaki ɗaya. Bayan ka koma cikin sa, bayan ka gama verifying, ya ce a verifying, to sai ka fito daga application, sannan sai ka sake komawa. Idan ka koma, yanzu za mu shiga cikin application ɗin domin na nuna muku. Bayan ka koma, zai kawo ka, zai buɗe ma kamar yadda kuke gani kamar haka. Application zai buɗe muku bayan kun koma kenan. Yawwa, to idan ya buɗe ma kamar haka, idan baka yi verifying da BVN ɗin ba ko a can baka samu damar yi ba, to yayin da ka dawo ka buɗe, za ka ga a nan ya rubuta ma ka yi verify da BVN a nan. To sai ka danna, sai ka je ka sa BVN ɗinka, sannan ka sanya hoton ka, ka ɗauki hoton fuskar ka. Idan kuma ka yi verifying, to shikenan. Yanzu abin da za ka yi kawai, sai ka shigo wannan inda aka rubuta an nan, gashi nan daga ƙasa nan kenan, sai ka shigo nan wajen. Bayan ka shiga kamar haka, ga inda aka rubuta "Enter referral code", sai ka shiga wajen nan kenan, "Enter referral code", sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga a nan, zai ce ka sanya referral code nan wurin kenan. To sai ka sanya wannan referral code ɗin, gashi nan, amma dole sai ka sa kafin ka samu abin da za su baka. Wannan shine referral code ɗin, gashi nan, ELCIEL6SM. Wannan shine referral code. Bayan ka sa, sai ka danna nan inda aka rubuta enter. To da ka danna wurin, za su nuna ma ka sa wannan code ɗin, za su nuna ma congratulation. To idan ka yi haka, yanzu abin da za ka yi, sai kawai ka yi baya, sai ka koma da baya. Amma kafin su baka ₦1,000n, idan kun lura a nan ga inda suka rubuta nan, wannan rubutu na nan, "Invite your NG friend and will send you boost 1,000" idan har ya verify na account. To idan har ka tura wani 1,000.
Idan ka sa 1,000 a account ɗin naka na Chipper ka tura wani, to za su baka 1,000, shi ma za su ba shi 1,000. Amma dole an sa wannan referral code ɗin kamar yadda nuna muku. To bayan kun yi wannan, to sai ku dawo home nan ƙasa kenan inda aka rubuta home. Bayan kun sa wannan referral code ɗin, sai ku dawo home, sai ku duba daga nan ga hoton profile nan kenan, sai ku shiga. Da kun shiga kamar haka, za ku ga ta ba ku wuri kamar haka. Da kun shiga wajen, za ku ga ya ba ku wannan rubutu, ga hoton account number da suka fara muku. To abin da za ku yi a nan, sai ku taɓa kan wannan account number da kuke ganin ta nan, sai ku taɓa ta sau ɗaya. Bayan kun taɓa, to sai ku fita daga cikin Chipper, ku yi kamar minti 10, sai ku dawo. Da kun dawo, za ku ga sun ba ku account number a nan. Account number nan za su ba ku ita ta Wema Bank. Sai ku ɗauki account number, sai ku je ku yi transfer, wato ku yi deposit, ku sa ₦1,000, sai ku ga 1,000 ta shigo account ɗinku idan kun sa kenan. To wannan 1,000n sai ka nemi wani wanda yake da waya shi ma na Android, sai ka tura masa da link ɗinka, sai ya yi rijista. Bayan ya rijista, ya yi verifying, ya yi komai. Ta inda aka tabbatar da ya yi verifying, idan ka duba ka ja ƙasa, ka shigo profile ka ja ƙasa, nan za ka ga verified. Idan ya yi verifying ko ba su karɓa, za ka ga yana pending. To daga baya idan sun karɓa, za ka ga gun ya sa verified. To idan ka ɗauki wannan account number, sai ka sa 1,000 a cikin account ɗin. Idan ka sa, za ka ga 1,000 ta shigo nan idan ta shiga kenan. To kai kuma sai ka samu wani wanda ya rijista ta link ɗinka, sai ka tura masa wannan 1,000n. Amma idan ka tura 1,000n, ba wai ya riƙe ta ba ne, da niyyar zai dawo maka da ita. Idan ka tura mar kamar rijista, to idan sun tashi za su baka 1,000 na saboda ya yi ta link ɗinka, sannan shi ma za su ba shi 1,000. Kaga shi a can yana da 2,000 har 1,000n da ka tura masa, sai kuma ya dawo maka da 1,000nka. Kun ga kenan wannan ka iya samun abokananka duk ka yi musu wannan abu. Idan ko ba su nuna maka wannan account number a nan ba, ka taɓa kuma ka zo ka duba amma ba su nuna ma account number ba, to za ka iya sanya ATM card ɗinka, sai su ɗauki kuɗin su, su ɗau 1,000n a ciki domin ta zauna a ciki. Dole an yi deposit na 1,000. Saboda haka domin sanya kuɗi a cikin Chipper ta hanyar amfani da ATM, sai ka shiga nan inda aka rubuta "Transfer cash from your bank into Chipper", nan kenan haka, nan wurin kenan, sai ka shiga. Bayan ka shiga kamar haka, za su buƙaci ka sanya ATM ɗinka, sai ka sanya ATM ɗinka, sai kuma ka sa lambobin da yake jikinsa da wanda yake bayansa. Daga nan za su tura ma OTP a layinka, sai ka zo ka sa, sai su ɗauki wannan adadin kuɗin da ka sa. Kai za ka sa amount ɗin da kake so, in 1,000n kake so ka sa, sai ka sa. Kuma kada ku damu don kun sanya ATM ko ka sanya BVN a wannan application, domin kuwa wannan application ba application ne, wallet ce, ba wai application ne na 'yan damfara ko wani abu ba. Sama da shekara wajen 3 ana amfani da shi. Dan ko ni tun wajen 19 nake amfani da shi, har zuwa yanzu ina amfani da shi. To haka za ku yi. Da kun yi haka, sai ku sanya kuɗi a cikin account ɗin naku, sai ka samu wani, sai ka tura masa ya maka rijista, ya yi rijista. To idan za ka ɗauki link ɗin naka ko wannan code ɗin da kuka ga na ba ku nawa kun sa, to kuma idan za ku ɗau naku, sai ku koma da baya nan inda aka rubuta an gashi nan, wannan wuri kenan, nan kenan. To nan za ku danna. Da kun danna nan, ga inda aka rubuta "Invite a friend". To sai ku shiga nan "Invite a friend". To a nan za su ba ku link ɗin naku, sai ku shiga, sai ku yi copy ɗinsa. To duk wanda kuka turawa, idan ya hau ya bi ya je ya yi download application, ya yi register, sannan ya shigo nan wajen enter referral code ɗin, ya sa code ɗinku a ƙarshen link ɗin. Idan kun kwafi link ɗin, za ku gan shi kamar haka. Wannan shine kamar link ɗin. To a ƙarshen kowane link akwai wannan lambobi guda shida, to su ne referral code ɗin. Su za ku ɗauka ku ba mutum. A zo cikin nan wurin, wannan wurin inda aka rubuta "Enter referral code", sai a sanya su. To idan an sanya, to shikenan kun yi linking. To muddin suka yi approve ɗinsa a verify ɗin da ya yi, in dai kuma an yi transaction na 1,000, to za su ba ku 1,000. Kun ga wannan hanya ce da mutum zai ɗan samu kuɗi sosai da sosai. Muddin mutum ya yi rijista yadda ya kamata, sannan ya yi verify, kuma ya sa kuɗi a ciki, sannan ya buɗe wani account shi ma a wayarsa, ba a wayar tasa ba, ya buɗe wani abokinsa shi ma ya sa mar 1,000n, to za su bada. Amma kuma badawan sai ya yi 24 hours. Yanzu misali idan kai a yanzu ka yi verifying, ka tura kuɗi, kai komai, to nan da 24 hours za ka ga sun ma message sun baka 1,000, shi ma wanda ka yi wa sun ba shi 1,000. Saboda haka wannan hanya ce mai sauƙi da za ka samu kuɗaɗe da ita cikin sauƙi. Da fatan an fahimci bayanin. Sannan kuma a duba description, akwai bayanin na yi shi a rubuce da yaren Hausa, sai a duba shi ma a karanta shi. Ga wanda bai fuskanci bidiyon ba, sai ya duba bayanin a rubuce, ko kuma da yake neman ƙarin bayani. To da fatan an fahimta. Dukkanin wanda ya yi ƙoƙari ya rijista, sai ya ƙoƙari ya sanya 1,000n a ciki. Idan ya sanya 1,000, sai kuma ya samu wani ya buɗe masa, sai ya tura masa wannan 1,000n. In har ya yi verifying, to da sun tashi kai za su baka 1,000, shi za su ba shi 1,000, sai ya dawo maka da 1,000. Amma duk wanda za ka yi wa, ba wai ka ce mara wannan 1,000n da ka tura mara ka ba shi kyauta ba ne, a'a.
Ka tura ne saboda ya kasance an yi transaction tsakanin kai da shi. Shi yasa za ka sa 1,000n sai ka tura masa. Idan sun bashi 1,000n, kaga shi ma ya samu jarin da zai tura wani. Idan ya tura wani, shi ma kaga sai su bashi, kaga sai a damar da 1,000nsa. To haka abin yake. So ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fata an gane. Idan ba a fahimta ba, sai a yi mana comment, insha Allah za mu amsa. Sannan referral code ɗin, kada a manta wajen sanya shi, cikin nan ne inda aka rubuta an, sai kuma shiga enter referral code. A nan za a sanya shi wannan code ɗin. Kuma code ɗin nawa gashi nan, shine kamar yadda kuke gani, EL6SM shine code ɗin. Dole sai ka sanya wannan kafin ka samu referral bonus ɗin, kuma ni ma na samu. Idan ka sanya, ni ma zan samu, kuma kai ma za ka samu insha Allah.
Yawwa, yanzu kuma sai yanda za ka cire kuɗin da ka tara a Chipper Cash. Wato bayan ka riga da ka inviting ko ka tara adadin kuɗin da kake so a cikin Chipper ko adadin kuɗin da ya samu, to yanda za ka cire shi ne, da fari za ka shiga nan profile ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna wurin profile, to sai ka duba daga nan ƙasa ga inda aka rubuta cash out, wato nan kenan. Sai ka shiga nan wurin da aka rubuta cash out. Da ka shiga wurin kamar haka, to zai baka dama ka sa amount ɗin da kake so ka cire. Idan kun lura a sama nan, ga adadin kuɗin da nake da shi, kimanin 3,000. To nan inda aka rubuta amount, a nan zan sa adadin kuɗin da nake so, sannan kuma sai in danna nan inda aka rubuta cash out. So amma kafin nan, ni already dama na riga da na ɗaura account ɗina. To idan kai har baka ɗaura account number ka ba da bankin ka, to za su buƙaci ka sanya account number ka da bankin ka. Sai ka sanya account number ka, sannan kuma ka sanya bankin ka. To da ka sanya a nan, in ka zo sai ka sa adadin kuɗin da kake buƙata ka cire a nan. Misali, can ina da 3,000, in ke son cire 1,000, to zan sa 1,000 ne a nan. Sannan sai in danna nan cash out. Da na danna shi kenan, za ka ga sun nuna min, sun tura min kuɗina zuwa cikin account ɗina na banki. To in ya ɗan ɗauka ɗan lokaci, wani ɗan lokacin a minti 1, minti 2, minti 5 haka, kuɗin ka ya shigo account. Idan ya wuce ma hakan, to sai ka ɗan jinkirta kaɗan, amma dai tabbas kuɗin yana shigowa. To wannan shine hanyar da za ka samu kuɗi da wayarka ta Android ta hanyar amfani da application na Chipper cikin sauƙi. To da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a.